صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نوى أماري والنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, wanda idan muku manta ba muna nan muna kawo karatun nasira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yanayin farkon kafin addinin musulunci, inda muka ji matsin da kafirai suke yi, muka ji musuluntan Sayyidina Umar. Qurayshawa suka gane yanzu ba su ba hana musulmai, su ma musulmai suka gane yanzu ba su ba tsoro. Muka ji baitocin da Imam Busiri yama Sayyidi Umar, wanda da cikin baitocin da ya mishi shine: wa abi Hafsa allazi azhara Allahu bihi ad-din fara wa ruqaba'u wallazi taqrabu al-aba'id fillahi ilayhi wa taba'u quraba. Umar ibn Khattab man qawluhu al-faslu wa man hukmuhu suwi as-sawa'u. فمنه الشيطان إذ كان فاروق وللنار من سنة براء. Imam Busiri ya baitoci misala Sayyidina Umar, cewa shi Sayyidina Umar ya kasance Allah ka tsayin Abi Hafs, wanda allazi azhara Allahu bihi din, shine wanda Allah subhanahu wataala rinjayar da addini da shi, Sayyidina Umar kenan. Fa ruqaba nan waɗanda suke kula da addini, suke idan addini ya kaza su kura mata ido su ce a to sun yi kaza, mu bari mu sa hanya kaza, a taddawa ne. Idan suka ga ba su iya ba, a bari mu toshe mu dinga kaza, suke matsawa addini. To daga nan ai sai suka kife, ba su ba iya. Ya ce to idan dai malam ya ce idan dai baka gane ba, shine wallazi taqbar wallazi. Shi sai Umar shine wanda ya kasance yake kusanto da waɗanda suke manesanta gare shi, nesa ne ba bai ma san su ba a sha'anin Allah. To idan suka bi shi sai su zama nashi, ko bai san su ba, idan suka bi Allah a sha'anin Allah sai su zama nashi. Amma ko da maƙotan shi ne, makusantan shi suke tare da shi, ba su bi Allah ba, to ba su ba shi, ba ruwan shi ba su. Shi abinda sai na Umar ya kasance yake yi, ko kai ne kake taimakon tun yana yaro a sha'anin Allah ko ba, to shi ba ruwan shi. Kuma an zo abin da duka ne zai zana ka, in ma ɗan shi ne, ɗan shi ya abin duka sai ya zane shi da kanshi, amma dukan zane duka 100 zai mishi, ba ruwan shi. In dai sha'anin Allah ne kawai bi, shi ba ruwan shi da ɗan uwan shi. Kuma akwai ranar da aka je yaƙi aka kamo ganima da bayi, aka kamo mutane. Amma manzon Allah idan Allah ya sauko mishi da aya ba, yakan shawa da sabai. Aka ce manzon Allah ya ce to wa'annan su ya za a yi da su? Sai dai Abubakar ya ce wa da jizya ne. Shi sai na Umar ya ce a cika kansu duka. A ciki akwai ɗan uwan shi, ita shi bari ya fara ɗan uwan shi. Kaga shi ba ruwan shi, ɗan uwan shi ne, shi ɗan uwan shi ma bari ya fara, shi ba ruwan shi, sha'anin Allah ne kawai ka bi. Haka shi Imam Busiri ya ce idan dai baka gane shi ba. Malam dai ya ce to Umar bin Khattab shi ne dai Umar bin Khattab, wanda shi ya kasance man qauluhul faslu, shine wanda yake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Zai rabe maka wannan gaskiya ne, wannan ƙarya ne, wannan shi za a yi, wannan ba za a yi shi ba. Saboda dalilin ma da ya sa manzon Allah ya sa mishi suna Faruk ina, saboda an taɓa tare shi aka ce wai me yasa manzon Allah yake ce maka Faruk ɗin nan? Ce saboda tun da na musulunta aka yi wani sha'ani na gabe cewa wannan shine gaskiya, wannan ba gaskiya, aka kuma ta yi wannan shari'an da ne, to sai sa manzon Allah ya fara kina da Faruk. To me gaba ƙarya da gaskiya. Bayan ce to wannan Umar bin Khattab din haka kai kana da ya Hafsa, ina da ya Hafsa. To Umar dai bin Khattab yanzu wanda shine wanda ke rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda kuma wani kuma husawi aswa'u, daidai da daidai ne za a gaba shi, ko dan uwan shi ne ake kaza yayi sata ce hukunci za a yanke mishi hannu ne, Shi kuma wanda aka gano kaza, idan nashi ba babba ne, zai ce abu kaza za a mishi. Kaka ji cewa kai ni da nake dan uwan shi ni zai zo yana mu haka, ni da na mishi kaza ni zai mu haka, shi kuma da ba dan uwan shi ba shi zai mu haka. Shi ba uwan shi kawai sawa'u sawa'u ne, daidai da daidai zai hukuncin shi daga wanda zai gaba daidai da daidai. Bala ya ce kuma dai shi idan dai baka gane shi ba, shine wanda fara minhu shiɗan, shine wanda shiɗan yake gudun shi. Sayyidina Umar kenan, wanda idan Sayyidina Umar ya zo ma shiɗan ya zo a hanya, to shiɗan zai gudu ya bar mu Sayyidina Umar hanya. Domin akwai ranar da wasu yara suka zo ana ta kiɗa kiɗa, ana buga ganga, a bugar da wannan, a bugar da wannan, shiɗan yana cikin su kenan, yana sa su kiɗa. Sai ya ji Abubakar ya zo, ba su tsaya da wannan kiɗan ba, suka ci gaba. Amma Sayyidina Umar yana zuwa, sai ga yaran nan sun bar gangunan suka fit, ko ya koma gida, koma ya kwanta ya lulluɓe. To kun ga dai shi ɗan ne ai ya ja su wannan abin. To sai da Umar ya zo sun tarwatse. Haka dai shine wanda Imam Busa ya ce wanda shi ɗan ya kasance yake gudun shi, suka na Faruk, wanda ake kiran shi da Faruk. Wannan shi ya kasance shi wutan shi ya shafe ta, irin dai gumakai abin da za su kai ka wuta, to ya shafe, ya kame, ya daina bin su. Domin akwai ranar da aka zo aka faɗa ma sai Umar cewa hakika fa mala'iku sai sun tambaye ka kabari cewa man rabbuka. Bayan an faɗa ma Sayyidina Umar cewa za a zo dai a tambaye shi a kabari, ya ce na ji idan aka fiyan wani ɗin nan na ishe su. Aka je aka ba manzon Allah labarin abin da Umar ya faɗa, shi idan ya ishe su, domin cewa su idan suka zo mishi suka ce man rabbuka, sai ce ku kuma wane ubangijinku? Yanzu suka ce a Allah, sai ce to ai ni ma shine ubangiji na. Dan suka zo suka ce mu wane manzo na, sai in ce kuma wane fiyayyen manzo? Sun faɗa, sai in ce ni ma shine. Yace ni ɗin nan na ishe su idan aka fiye, in ji Sayyidina Umar kenan. Aka ba manzon Allah labari, manzon Allah ji shi ya ce a inna Umar ila muwafiq, in dai Umar ne sai ya aikata, tunda kuka ga ya faɗa haka sai ya aikata, auka maka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da aka faɗa manzon Allah abin da Sayyidina Umar ya kasance ya faɗa cewa shi ma ɗin ya ishe su. Aka dai Qurayshawa suka gane cewa hakika musulunci ta fi ƙarfin su, sun ga yanzu ba su iya hana musulunci ba, su kuma musulmai yanzu ba su ba tsoro. Domin saboda musulunta Umar addini ya fara zama maɗaukaki, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa cewa ma zinna izzatan manzu aslama Umar, cewa ba mu gushe ba muna masu ɗaukaka, muna masu daraja tun lokacin musuluntan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya musulunta muka zama maɗaukaka, kafirai suka gane yanzu ba su ba iko. Di Abu Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa cewa munzu aslam Umar, ya musulunta Umar ne ai suka zama maɗaukaka yanzu ba tsoro, ba su ba tsoro. Ja Abdullahi bin Mas'ud. Qurayshawa suka ga kai to yanzu za su dinga azabtar da musulmai ne ko ya za su dinga yi? Kai ba su iya bin ta wannan hanyar ba. Kaci a kada ya ƙara canza hanya. Sai mun ji baitin da Imam Busar ya cewa su ne wanda suke ƙura wa musulunci ido, idan an yi kaza su kaza, an yi kaza su kaza. To suka ƙara canza wata hanya. Wanda hanyar suka canza shine idan mutum ya zo garin Makka, sai suka sa mutane aka tattoshe garin hanyar, aka toshe hanyar. Idan ka zo sai a tare ka, duk da ka bi, idan ka tana za ka ga mutane, tanan mutane, tanan mutane, za a tattare ka. Duk da ka bi za ka ga an ce maka to kaga dai za ka shiga wannan garin namu ne ko garinmu ne, to muna maka nasiha ne. Su ƙaryan su ce maka suna maka nasiha ne, wasu a nan ƙarya wai sai su ce suna maka nasiha, ana maka nasiha ne, kaga dai muna son ka, to muna maka nasiha, mu ba za mu bar abin da zai cutar da kai ya cutar da kai ba a nan garin, don muna fama da wata matsala. Akwai wani mutum da yake kiran wani mutane wai shi abu addinin Allah, to sai su dinga ƙarshe ƙarshen su ana wai suna ma mutane nasiha, kamar yadda ya faru da Dufail bin Amr Dausi. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, idan mun zo gaba za mu ji yanayin kissa shi na Dufail bin Amr Dausi da abin da ya faru da shi a hanyar zuwan shi garin Makka da suka tare shi, mai suka faɗa mishi.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana.